Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a hukumance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sanar da ɗaukar ɗan wasa Archie Gray daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United akan kuɗin da ya kai fan miliyan 40. An bayyana cewa ɗan wasa Gray ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na dab da tsawaita kwantiragin ɗan wasanta ɗan ƙasar Holland, wato Denzel Dumfries. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 28 a duniya zai rattaba hannu kan kwantiragin da zai kai shi har watan Yunin shekarar 2028 tare da albashin da ya kai euro miliyan 4 a duk shekara tare da ƙari. An bayyana cewa yarjejeniyar sabunta kwantiragin ɗan wasan za ta bayyana ne nan da kwanaki masu zuwa bayan an kammala gasar Euro. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa João Palhinha a kan yarjejeniyar sharuɗan sirri, kamar yadda aka rawaito a wasu lokuta da suka wuce. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yanzu tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham domin cimma cikakkiyar yarjejeniya kan sharuɗan biyan kuɗin ɗan wasan. Fahimtar da ita ce, kulab ɗin na gasar Premier League ba zai karɓi tayin ƙasa da euro miliyan 45 a kan ya amince ya siyar da ɗan wasa Palhinha ba. Kawo yanzu dai an kammala cimma sharuɗan sirri 100% tsakanin ɗan wasa João Palhinha da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙarin bayani zai zo muku nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana ganin kuɗin neman siyan ɗan wasa Alexander Isak ya yi mata yawa. Amma yanzu ɗan wasan na Newcastle United ya dawo a matsayin zaɓi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An gaya wa Chelsea cewa za su kashe kusan fam miliyan 65 domin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Sweden. Tattaunawa tana gudana yanzu tsakanin ɓangarorin biyu kamar yadda aka zata. An bayyana cewa kocin Chelsea Enzo Maresca yana ganin ɗan wasa Alexander Isak a matsayin babban ɗan wasan da zai ƙara wa tawagarsa hazaƙa a nan gaba da kuma yanzu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya kan yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan siyan ɗan wasan baya Matthijs de Ligt. Shirye-shiryen Manchester United a bayyane yake. Za su ba wa ɗan wasa de Ligt kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin da za a haɗa wanda zai kai shi har zuwa Yunin shekarar 2030. Manchester United za ta ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniya a cikin awanni 24 zuwa 48. Za a bayyana yarjejeniya a hukumance tare da tabbatarwa nan ba da jimawa ba. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a kan yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Robin Le Normand. An bayyana cewa ana tattaunawa akan farashin da ya kai kusan euro miliyan 28 zuwa euro miliyan 30. Ƙungiyoyin za su yi musayar takardu tare da kammala yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na tattaunawa da wata ƙungiyar gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia akan ta amince ta siyar da ɗan wasan ta Miguel Almiron. Newcastle United za ta karɓi zunzurutun kuɗi domin ta amince ta siyar da ɗan wasan nata na ƙasar Paraguay. A yau ne dai za a buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Kawo yanzu dai ba a fayyace kuɗin daga ƙungiyar ta Saudi Arabia za ta biya ba, amma an fahimci ana tattaunawa akan cinikin ɗan wasan mai shekaru 30 a duniya. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta tabbatar da cewa ɗan wasa Ross Barkley ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton. Tun da fari dai ɗan wasa Barkley ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa bayan ya yi zamansa a Villa Park a kakar wasan shekarar 2020 zuwa 2021. A cewar Fabrizio Romano, ɗan wasa Alvaro Morata ya samu tayi guda biyu daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Mafi kyawun tayinsa ya zo ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Qadsi, kulab ɗin da ya ɗauki ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Nacho Fernandez.
An bayyana cewa ƙungiyar Al-Qadsi tana jiran yanke shawarar Alvaro Morata a kan makomarsa, amma an bayyana cewa ɗan wasa Morata yana jiran ganin ko zai samu tayi daga wani kulab ɗin gasar Serie A, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Yarjejeniyar sakin ɗan wasa Morata a kan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ga duk ƙungiyar da take son ta ɗauke shi a bana, za ta biya euro miliyan 12 zuwa euro miliyan 13. A wani furci da ya yi, mai tsaron raga Giorgi Mamardashvili ya yi magana akan danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Mamardashvili ya ce, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har yanzu tana da mafi kyawun gola a duniya. A halin yanzu ba zai yiwu na je kulab ɗin ba. Ya ƙara da cewa zan je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ne kawai idan zan samu damar buga wasa. Idan kuwa ba zan samu damar buga wasa ba, a'a, ba zan je kulab ɗin ba. Kamar yadda ya bayyana jaridar Sky Day, Mamardashvili ya kusan kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich shekara ɗaya da ta wuce, amma daga bisani yarjejeniyar sai ta ruguje. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sanya hannu akan dukkan takardu domin dawo da ɗan wasa Savinho Sabio kulab ɗin. Za a iya ɗaukar ɗan wasan gaban na gefe ɗan ƙasar Brazil yanzu a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, a matsayin wanda ya koma ƙungiyar da ƙungiyar Torres a kan yarjejeniyar dindindin. Bayan ya yi kakar wasa mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, Savinho Savio yanzu zai ci gaba da zama a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma zai taka leda a ƙarƙashin koci Pep Guardiola. Duk da zawarci da yawa da ya samu, Manchester City yanzu ta yanke shawarar dawo da shi, kamar yadda Savinho Savio zai iya zama ɗan wasa mai mahimmanci a kulab ɗin na Pep Guardiola. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Paul Pogba ya bayyana cewa har yanzu fa ni ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne. Kar ku kalli abin da ya faru da ni ku ce na yi ritaya a ƙwallon ƙafa. Pogba ya ƙara da cewa ko kuma kuna ganin aikina na ƙwallon ƙafa ya ƙare. Ina son in yi yaƙi domin rayuwata ta ƙwallon ƙafa, kuma ina da kyakkyawan fata akan hakan. Paul Pogba ya ƙara da cewa ban gama buga ƙwallon ƙafa ba, ina ɗaukar horo tare, kuma har yanzu 100% ni ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne. Ba zan iya jira wajen ganin na dawo taka leda ba. Kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa jaridar Sky Sports a lokacin da ƙasar Faransa za ta fafata wasanta da ƙasar Belgium a gasar Euro. Tun da fari dai, ɗan wasa Paul Pogba an zarge shi da amfani da maganin ƙarin kuzari a ƙwallon ƙafa, inda aka dakatar da shi daga buga wasan ƙwallon ƙafa na tsawon shekaru 4. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na dab da ɗaukar ɗan wasan tsakiya Khéphren Thuram daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice. Bayan kammala ɗaukar ɗan wasa Douglas Luiz, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na kan matakin ƙarshe na ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙasar Faransa, kamar yadda suka tura tayinsa na farko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta miƙa tayin farashin euro miliyan 20 da ƙari har zuwa euro miliyan 24 zuwa euro miliyan 25 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice. An riga an amince da sharuɗan sirri tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kawo yanzu tana son kammala yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alessandro Florenzi na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a wannan bazarar, duk da kwantiraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2025 ne. Tuni dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta fara neman ɗan wasan baya domin ya koma ƙungiyar a madadinsa. Kawo yanzu an bayyana cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan shine ɗaukar sabon ɗan wasan baya na gefe a matsayin wanda zai taimaka wa ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A hukumance an kuma tabbatar Dan Ashworth ya sanya hannu a matsayin sabon daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. An bayyana cewa Newcastle United da Manchester United yanzu sun cimma yarjejeniya domin sakin Ɗan Ashworth ya koma filin wasa na Old Trafford. Dukkan sharuɗan wannan yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin sun kammala, kamar yadda sanarwar ƙungiyoyin Manchester United da Newcastle United suka bayyana. An bayyana cewa Ashworth zai fara aiki nan da nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a matsayin sabon daraktan wasanni.
Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals tun daga kan Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080.
465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.